Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labarin noma da kiwo wanda duka duniya da shi ne suka ci gaba. To labarin noma da kiwo na ƙasashenmu na AES, musamman ma daga Niger da Burkina Faso, da wani ɗan ƙaramin bambanci tsakanin Niger da Burkina Faso na tafiyan harkar noma da kiwo da ya kamata mu 'yan Niger mu kula da shi don mu ƙara bunƙasa arzikinmu. Da farko dai daga Niger, cikin ƙoƙari na Grande Irrigation da ake yi wannan karon a Diffa. A Diffa ba abun da za mu ce sai dai masha Allah ga gouverneur kin Diffa, ga 'yan Diffa gaba ɗayansu, ko 'yan kasuwa ko manoma, amma ko makiyayan da kansu, kuma ga kamfanin Onaha, wanda tun da aka yi lansan wannan program na Grande Irrigation Diffa, masha Allah kenan, sai dai mu ce Allah ya ƙara kamawa kuma Allah ya ƙara sa mu ci amfanin noma. Daga Diffa, a wani wuri da ake kiran shi Kakariya, wanda gouverneur ya je ya diba wurin aiki wanda ake gyara hectare 102, 102 hectares, wanda ana nan ana gyara su don a yi noma. Daga bakin gouverneur da kanshi na Diffa, ya ce aikin nan da sun fara shi ne a hectare 60 da wani abu, amma suka ƙara matsawa har aka gyara hectare 80 da wani abu, amma daga ƙarshe abin da ya ba su aikin da suka samu suka yi hectare 102 ne suka gyara. Aiki ne ya ce wanda zai ɗauki wata 6 na a gyara hilayen ƙasan nan, a jayo ruwa, in akwai wasu gine-gine a yi, in akwai wasu installation ya kamata a yi. Amma ya ce a wata 3 kawai, a wata 3 kawai aikin gashi nan ma har ya kusa ƙarewa. Abun da ya yi saura a yi wasu installation na groupe électrogène da ƙarshe dai ƙarshen gyara da ya kamata a yi. Wannan abu ne wanda 'yan ƙasa ya kamata mu lura na cewa alhamdulillah mun gane yau da cewa duka ƙaryan da aka yi mana shekaru da shekaru na cewa Nijar ba mu iya shuka wani abu, yanzu ɗan Nijar mun gani gaskiya ne, tabbaci ana iya gyara ƙasa a yi shifkanta, kuma gashi nan kowa ya gani a cikin Nijar gaba ɗaya. Daga bakin shi, shi daga kan shi gouverneur ya ƙara gode ma shugaban ƙasa na vision na General Tchiani na Grande Irrigation, ya gode ma duka ma'aikatan ONAHA na ƙoƙari da suke don wannan aikin ya tabbata. Sannan kuma ya ce nan da wani ɗan lokaci wannan wurin da kuke gani a bushe za su gani idan an fara noma. Ya ce nan da wasu 'yan watanni don su san résultat da za su riƙa badawa kenan, za a riƙa yin shifka a yi noma a cikin shekara sau biyu ko sau uku. Aiki dai gashi nan tabbaci, banda can wajeje da kuka gani Zinder, Maraɗi, har Agadez, Tillabéri, Dosso, gaba ɗaya an gyara ana yin shifka, har wajejen Tawa ma mun gani an yi lansan programme irrigation. Kafin mu yi comparison Burkina da Niger, sai mu yi magana ita Burkina Faso kin na wani kamfanin gonar amma kaza. Wannan wurin da kuke gani wuri ne wanda sun sa mishi miliyan 700 na sefa, miliyan 700 na sefa. Sun yi babban wuri wanda za su riƙa renon kaji, kuma za a riƙa kawo kwai kenan, za a riƙa yin komi kenan. Wuri ne na élevage, musamman ma harkan kaza da kwai wanda za su riƙa hidawa. A wurin nan suka ce za a sama ma matasa ko za a samu aiki dai en général na kusan mutum 1000 indirect. Sannan abu ne wanda zai ƙara sauƙaƙa samun abinci cikin gaugawa, abu kuma ya ƙara ƙarfafa su kansu Burkina Faso na cewa su yi dogaro da abin da suke yi a cikin ƙasansu, ba abubuwan da suke kawowa ba. Har daga cikin manyan ma'aikatan wani ya ce dole ne yanzu Burkina Faso ya zamanto cewa Burkina take produire kin abin da take aiki da shi, kuma take aiki da abin da take produire kin shi. Kamar a Hausa mu ce mu yi abin da muke aiki da shi, kuma mu yi aiki da abin da muke dawa kenan. In mun yi wata sana'ar mu ko wata noman mu ko wani abun mu, ya zamanto cewa mu ne kuma zan mu riƙa sayan shi muna aikin shi, dan a haka ne arzikin mu zai ƙara ƙaruwa. Wannan kamfanin da miliyan 700 kin da suka zuba na kasuwanci a Burkina Faso, kamfani ne privé, ba hukuma ba ce ta sa, hukuma dai ta sauƙaƙa musu duka hanyoyi, amma kamfani ne privé suka je suka sa wannan abun. Anan shine bambancin tsakanin Burkina a wannan karon da Niger. Yawancin aikin ONAHA duka yawanci sai ku ji ana cewa an yi aikin ne da fonds propre na ita, da kuɗin ƙasa kenan, kuɗin hukuma ne. Musamman ma dai kuɗi ne wanda ake hiddo su daga Fonds de Solidarité mun sani, amma tabbaci ne akwai wasu budget ta da za a riƙa ƙarawa da a ci gaba da wannan program na Grande Irrigation. To bambancin nan shine na cewa a Niger har yanzu 'yan kasuwanmu kaɗan ne wanda suke zuba hannun jarinsu don su riƙa kama suna bunƙasa arziki. Har yanzu yawanci muna yin kasuwan nan wanda mu hita ko Nigeria ko mu kewaya mu ta Benin kin ko mu shiga wasu ƙasashe a kusan mu, Mu riƙa sayan kayan kasuwanci muna kawowa na yau da gobe. Bambancin shine na cewa mu 'yan Nijar, yana da kyau mu ma yanzu mu canza tunaninmu. Grande irrigation kin ko wasu kamfanoni na wasu masana'o'i daban, ko na noman, na wasu harkan kifi, ko na harkan kaza, ko na harkan dabbobi ma, ya zamanto cewa mu yanzu 'yan Nijar a privé kenan, kamfanonuka na 'yan kasuwa masu zaman kansu, muna zuba hannun jari don mu bunƙasa ƙasarmu. Wallahi a duniya gaba ɗaya mu mun gani da idonmu na cewa noma da kiwo arziki ne wanda baya tsayawa, arziki ne mai albarka. Kenan gashi nan Nijar in mun diba yanzu ana grand irrigation, me zai hana 'yan kasuwar mu ku je ku zuba dubunnan miliyoyikan kuɗin naku cikin gonaki, ko kuma ku riƙa yin kamfanonuka wanda za ku samu arzikin ku ya ƙaru kuma sécurisé a cikin ƙasa, sannan kuma ku sama ma matasa aiki? Kira ne nan ga 'yan kasuwa gaba ɗaya, kar ku bar hukuma ita kaɗai ta riƙa yin wai duka harkan bunƙasa arziki. Bunƙasa arziki a wani bin privé shi ma ne ya hi ɗaukan babban partie, wanda ita ce take sama ma matasa aiki, ita ce take kama ma bunƙasa arziki. Da fatan zan mu ci gaba da gani, ba mu ce babu ba, akwai da yawa kamfanonuka na Nijar, amma a masu kuɗin da muke da a Nijar, yana da kyau mu ji an ce kamfanonukan da muke yi ko gonakin da mutane suke da privé suna yin aikin su don su kama ma kuma hukuma cikin wannan tafiya ta samun incin kai, musamman ma na wajen abinci da kuma industrialisation ƙasashenmu, yin kamfanonuka a cikin ƙasashenmu. Da fatan zan mu ci gaba da gani wannan abun a cikin ƙasarmu Nijar, mu ma ya zamanto sauran ƙasashe suna ɗaukan example gare mu insha Allah. Allah ya ƙara ma ƙasarmu arziki da ci gaba da bunƙasa arziki. Allah ya ƙara ma duka masu kuɗin mu su ma arzikinsu da ya yi musu albarka a cikin arzikinsu gaba ɗaya. Da fatan insha Allah kuma zan mu ga projet da yawa wanda za ta kama ma 'yan ƙasa da matasa su samu aiki, su daina guje-gujen nan zuwa ƙasashen waje ana ba su wahala. Allah ya samu dace.